Gwamna Zulum na Borno ya nuna goyon bayansa ga gwamnonin kudu kan cewa shugabancin ƙasa ya koma yankinsu. Ya sanar da yadda aka yi yarjejeniya a APC kan cewa Arewa ta karɓi mulki a 2023, a miƙa mulkin ga kudancin Najeriya. Sai dai gwamnan ya ce siyasa ce, kuma bai dace mutane su dinga cewa dole a bada mulkin ga 'yan kudancin Najeriya ba. Mutane suna tofa albarkacin bakinsu akan Zulum bai dace wannan magana ba, duba da yadda al'amura suke kasancewa a siyasar Najeriya da kuma yadda tsaro yake kasancewa. Sannan kuma dai a cikin wannan labaran namu za ku ji cewar masarautar Jama'are ta naɗa El Rufa'i a matsayin garkuwan talakawan Jama'are. Me za ku iya cewa da wannan sarauta da aka baima Nasiru El Rufa'i, a inda 'yan yankinsa suke fama da ƙorafe-ƙorafe na rusau da takura da ƙarin kuɗin makaranta? Amma gashi masarautar Jama'are abin take hange kuma ita daban, har ta ba shi garkuwan talakawa. To Allah ya samu dace. Sannan kuma dai a cikin wannan labaran namu za ku ji cewar wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa tsohuwar minista Kemi Adeosun, wato ministan kuɗi kenan wacce aka tuɓe, ba ta buƙatar takardar shaidar kammala hidimar ƙasa wato NYSC don zama minista. A baya dai an zargi Adeosun da gabatar da shaidar bogi ta NYSC. To Allah ya samu dace. Sannan kuma da ƙarshen wannan labaran namu za ku cewar majalisa ta amince Buhari ya ciyo bashin naira tiriliyan 2.3. Me za ku ce akan hakan? To muna so a ƙarshe dai ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV. Don haka yana ba mu ƙwarin gwiwar kawo maka labarai masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.